ذكر وموعظة ونور، فيه شفاء للصدور، وشفيعنا يوم النشور. آياته تروي المدى، وصفاته نبع الهدى، نلقى الجنان بحبه، لن تستقيم حياتنا إلا به. هو القرآن والفرقان، إليه تنصت الأكوان، وفيه تعطر.
In an ce Isra'il, huwa Yaqub bin Ishaq bin Ibrahim alayhi salam, alayhi salatu wassalam. Wane ne banu Isra'il? Annabi Yaqub. An gane? Shine annabi dan annabi Ishaqa dan annabi Ibrahim. Wa ma'anan Isra'il Abdullahi, Abdullahi bil Ibraniya. A yaren Ibraniya in an ce Isra'il ana nufin Abdullahi, bawan Allah. Kun gane ko? Da'ahum bil mulatafa, yani wazu menene bi nafsi bi ni'matillahi alaihim wa ala abaihim. To Allah sai ya kiraye su da tausasawa, kira mai dan taushi. Wa bi zikrihim ne, ya goge ne, bi zikrihim ne, sai ya tuna musu da ni'iman da Allah ya yi a kan iyayensu. Domin idan aka gaya ma ni'iman da aka yi ma iyayenka, idan kai ɗa ne, za ka girmama ko ba za ka girmama ba?
Za a girmama.
Kun gane?
Na'am.
In dai ɗa ne na mutunci, aka ce ga wani shi ya ma babanka kaza, ya ma babanka kaza, ya ma babanka kaza, ya ma baban kaza, shi ya ma babanka kaza, to ai da ka gan shi abin wulakantarwa ne wannan mutumin? To sai aka so mu gaya musu ni'iman da aka yi ma iyayensu domin su bauta ma Allah. Sai aka ce ga labari na, uzkuru ni'imati allati an'amtu alaikum, ku tuna da ni'ima wacce na ni'imta ta akan ku, ai ala abaikum, kan iyayenku, min inja'i min fir'auna. Kun tuna lokacin da fir'auna biyo iyayenku, waye tsirar da iyayenku daga fir'aun? Wa falakil bahar, wane ne ya sa Musa ya bugi teku ta tsatsage ta yi hanyoyi, kuka shiga kuka wuce, sannan muka halakar da fir'auna? Ba Allah ba ne?
Na'am.
To duk wannan iyayenku aka yi ma wannan. Wa tazlilil gamam, mu kawo ainihin girgije muka muku yinuwa a lokacin da muka yi muku tsawa bayan mutuwa, muka tada ku kuma. Wa gaidi zalika, ku tuna da wannan, bi an tashkuruha bi ta'ati, kan ku gode mini wannan ni'ima da na yi ta hanyar yin me? Yi mini da'a. She godiya a shukuru aiki ne, an gane?
Na'am.
Eh, ba za ka ce in an ce shukuru ba ana nufin ka ce na gode ba da baka, a ana nufin ka kama aiki mai yawa. Kun gane? Eh, in an baka, wala in shakartu la azidannakum. Idan kun gode, godiya aiki ne. Sai ka gane Allah ma ni'ima kaza, ma ni'ima kaza, ma ni'ima kaza. To yanzu sallah sai ka ƙara, karatun Qur'ani sai ka ƙara, ibadan Allah sai ka ƙara, rashin sabon Allah sai ka guje. To wannan godiya ne, sai Allah ya tsara wannan ni'ima kuma ya ƙara. An gane? Eh, ba wai kawai koma gefe gwa kan ce na gode, eh Allah na gode, wallahi na gode Allah. A'a, na gode ba shine ba, wani hamdi ne. Sai ka zo na gode, a kira sallah kana gaba, a yi kaza kana gaba. An gane? Wannan shine ka gode. Allah sa mu gode ma Allah. Wa aufu bi ahadi, ku cika da alkawari na, allazi ahadta ilaikum min al-iman bi Muhammad, wanda na kulla wannan ni'im, wannan wato alkawari da ku cewa za ku yi imani da annabi Muhammad in yazo. Ufu bi ahadikum, ni ma sai in cika muku da alkawari na, allazi ahadtahu ilaikum min sawabi, cewa zan ba ku lada alai bil khulil jannati, in sa ku cikin aljanna. Wa iyaya farhabun, ni ɗaya za ku ji tsoro, khafu ni fi tarkil wafa bi dura gairi, ku ji tsoro na ne in kun saba alkawari ba wani ba. Ngani ko?
Na'am.
Eh, kar ka ga kaman ka saba wani abu, ni ne za ku kalla a wajen saba alkawari, ni kuka saba mawa, domin hukuncin da zai biyo baya daga gare ni ne. Allah sa mu gane.
Amin.
Na'am.
وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون.
Wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum, sannan ku yi imani da abin da na saukar, shine alqur'ani. Shi wannan qur'anin yana gazganta abin da ke tare da ku min taurati, na littafin at-taura da ke hannunku ku Yahudawa, bi muwafaqatihi lahu fi tauhid wan nubuwa. In kuka diba duk abin da aka ce a taura na Allah a bauta mai shi ɗaya, haka aka faɗi a Qur'ani. Duk abin da aka ce nan yi ma annabawa a cikin attaura, shi aka faɗi a Qur'ani. Don haka ashe wajibin ku ne ku girmama Qur'ani, ku girmama attaura. An gane ko?
Na'am.
Eh, duk littafan Allah dole ne mutum musulmi ya girmama su. Wala takunu awwala kafirin bi, kar ku kasance ku ne farkon masu kafircewa. Min ahlil kitab li anna khalfakum taba'un lakum fa ismuhum alaykum. Domin idan kuka kafirce, duk jama'an da suka taho bayan ku za su bi ku. An gane? Eh, duk inda ka so ma iya shege, kowa ya taho yayi koyi da wannan abin da kake yi, to zunubin na kan kai ma. Idan miliyan suka yi wannan zunubi, to haka za a tattara, in za a ba kowane ɗaya daga cikinsu zunubin 1000, zunubi 1000, su miliyan suka yi bayan ka, to sai an tara 1000 so miliyan sai a ɗora maka kuma. To ga mu ranar barna. Eh, har a ce kai ne ka fito da sabon salo na ƙare ta annabi Muhammadu. Allah sauƙi.
Amin.
Kun gane ko? Eh, kar ka yadda ko koyin ma kar ka yi, dan ba shi da kyau. Saboda ka wala tashtaru bi ayati samanan qalila, kada ku canza da ayoyina da dan kuɗi ɗan tama ɗan kaɗan, yani allati fi kitabikum min nati Muhammad. Kun ga a cikin littafin ku an ce ga yadda annabi yake sufan shi, samanan qalilan iwadan yasira min ad-dunya. Domin duk abin da za a baka, duk abin da za a baka in dai na duniya ne, komi yawansa, in ka sai da addini ba komai ka aka baka ba. Kun gane? Eh, ba komai aka ba. Eh, yanzu an zo wane za ka yi abin nan da abin nan na addini, ka zo ka ci mutuncin addini, ka zo ka lalata addini, sai a ɗauko miliyan 2 a baka, ko a ɗauko miliyan 5 a baka, ko a ɗauko miliyan 10 a baka. To an baka, ba baka komai ba, komai ba a baka ba. Kana nan za ga sun ƙare. Dabin zunubin kuma da bala'in a wurin Allah suna nan tari guda. An gane? Sai ka kar ka yadda ka miƙa addini domin wata duniya, ba da kyau. Allah tsare mu.
Amin.
Kun gane? Eh, ka tsaya ma ka mutu da talauci yafi. Eh, baya cutarwa. Ay la taktumuha khawfa fawata ma ta'khudunahu min salaf min salwatikum. Kar ku ɓoye, ku ɓoye shi don tsoron abin da zai kubuce muku na daga abin da ya gabata. An gane? Da in na ɓoye gaskiyan nan, kaza da kaza da kaza ba zan samu ba. Zan in na bayyana kai, in na bayyana wani kaza da kaza ba zan samu ba, amma bari in shiru. To shiru ma bayan lokacin da ake buƙatar ka faɗi gaskiya, shi ma ɓoyewa ne. An gane?
No.
Wancan ya karɓa ya yi wani ɓarna, kai kuma ka san gaskiya, amma don kaza kuma kai ma kai shiru, to kun yi tarayya da shi. Duk abin ku ɗaya ne.
Shi da ya karɓi kuɗi.
Eh, ƙwarai kuwa.
Da kuma da
Da kai shiru kai kuma ba ka san gaskiyan ba?
No.
To wace kai shiru? Shirun nan da kai shi ma da kai da zunubi ku ɗaya ne can gurin. Eh, dole ne ka fito ka yi bayani, ka ce kaza bai da kyau.
Mutum ba zai iya ba.
Eh?
Mutum ba zai iya ba.
In ba zai iya faɗi ba, to sai a kalli zuruf ɗin da yasa ba zai iya faɗi ba. Eh, ai akwai ko ijma'i, sai ce akwai ijma'u sukuti. Eh, ma'ana ijma'u sukuti an kai lokacin da mai yiwuwa zamanin siyasa ne da makamantansu, ko an ijma'in wani malami na tsoro ya faɗi ra'ayinsa sai zan bala'i.
Sai ya shiru. Wani ko?
Na'am.
Sai a ce an yi ijma'i, ko ba ka ba? Tunda kowa ya yi shiru, ba an yarda ba kenan. Eh, asumtu rida ko? Ba duk kowane lokaci yake haka ba ai. An gane? Eh, shiru yadda ne, amma ba kowane lokaci ba ne. Wani lokacin shiru ba don ka zauna lafiya ba ne. In aka ware gefe guda ba kai bayani ba.
Na'am.
Allah sauke.
Ya.
Na'am.
ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون.
Wala talbisul haqqa bil batil, kada ku cuɗanya gaskiya da ƙarya. Yani alladhi anzaltu alaikum bil batil alladhi taftarunahu, ku kuka kirkiro wancan, tunaninku ne. Kar ku ɗauko tunaninku ku haɗa da addini. An gane?
Na'am.
Eh, zalunci ne. Gara ka ce ka ga tunanina. An gane? Da yawa abin da yake cutar da mu a yau, kuma ko da yake malamai sai su yi wasa da kwakwalwan kama. Wani zai jawo aya ko ya jawo hadisi, sai ka ce ka ji hujja. A'a, ba dole ba ne. Wannan istidlali ne. Istidlali ma'ana a cikin wannan ni na ga akwai kaza, ba kuma dole kowa ya ga akwai kazan ba ne. An gane? To gara in zai faɗi sai ce a nawa fahimtan a wuri kaza kaza ne.
Na'am.
Shine ka'idan ilimi. A nawa fahimtan a wuri kaza shi kaza ne. To kaga ai bai faɗa da kowa ba.
Na'am.
Amma ya ce hujjan kenan. To duk wanda aka buga ba sai ce shi ma ba hujja ba ne?
Na'am.
Sai ka ji kararrab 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 kararrab. Eh?
Na'am.
An fahimta ko? Eh, wannan shine barnan da ake yi. Eh, amma wannan karatu a waje ne, mu a cikin makaranta ba a mana haka ba. In ka rubuta sai mu ce ba haka ake yi. Kun gane? Eh, mu sai ka gama rubuta littafin ka karkaf, ka jawo ayan ka jawo hadisin ka, ba sa dan jan biro mai haka mu soke. Ya soku mu ai ba ayan muka soke ba ko? Ra'ayin ka muka soke. Cewa kai wannan shi a daidai a wurin mu ce a'a mallam yin haka.
Ba daidai ba.
Sai mu wuce. Kaga mun huta. Wani ba za mu yi rigima ba, ba a yi rigima mutu. Kun gane?
Na'am.
Wala taktumul haqq. Kada kuma ku ɓoye gaskiya, shine na at rasulullah. Sufa manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ku Yahudawa, kowane zamani kada ka kuskura ka ɓoye gaskiya. Wa antum ta'lamuna, alhalin kuna sani, domin ɓoye gaskiya fitina ce. In kowa ya ja baki ya shiru daga faɗin gaskiya, to halaka ta shigo. Kun gane ko?
Na'am.
Eh, shi yasa ka ji ana cewa afdalu jihadi kalimatul haqq inda sultani ja'i. Mafificin jihadi wanda ya fi kowace jihadi kolin koliyo, kaga ba takobi ka faɗi ba. Shine ka faɗi gaskiya, kalman gaskiya a wajen shugaba azzalimi mara adalci. An gane wannan? Kaga babu takobi ba bindiga, amma kuma an ce ya fi kowane jihadi, domin faɗin gaskiya, gaskiya na zaunar da ku lafiya, gaskiya na kawo rahaman Allah, gaskiya na kawo abubuwa da yawa. Rashin faɗin gaskiya yana kawo bala'o'i daban-daban. Allah tsare mu.
Amin.
Na'am.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين.
Wa aqimu salata, ku tsaida sallah. Kaga ba a ce kai sallah ba, a cikin jama'a ke sallah kenan ko? Eh, babin da aka ce ai sallah, sai dai ku yi sallah. Kun gane ko? Eh, sai dai ku yi sallah. Ashe mutum ba zai sallah a gida ba. An gane? Eh, dole ya zo masallaci. Wa aqimu salata wa atu zakata, kana ku ba da zakka. Warka'u ma'ar raki'in, ku yi sallah tare da masu yin sallah. Wani wato shine da mutane duk ku shigo, sallu ma'al musallina Muhammadin wa ashabihi. Wani wa nazala fi ulama'ihim wa kanu yaquluna li aqrabaihim, yani muslimina, isbutu ala dini Muhammadin fa innahu haqqun. Sai gashi suka zo Yahudu, sai ce kai ka kun ga addinin mutumin nan wallahi gaskiya ne. Me addinin nan gaskiya ne, don duk abin da kuke gani addinin nan in ka kalle shi Ya ce a yi kaza, ya ce a bar kaza, addinin gaskiya ne. Su ba su musulunta ba, amma suna gaya ma wasu me danginsu. An gane? Ce wannan addinin gaskiya ne. To shine da suke faɗin wannan, sai Allah ya ce musu mene shi kuma?
أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون.
A ta'muruna nasa bil birri, kwa ce ma mutane su je su yi da'a, su yi imani da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kuna gaya musu abin nan na da kyau, kaza na da kyau, kaza na da kyau, yana da kyau. Kun gane ko?
Na'am.
Me ya birru? Annabi ya ce husnul khuluq, ko?
Na'am.
Shine kyakkyawan ɗabi'a. Domin kyakkyawan ɗabi'a duk musulunci menene shi? Duka abin da musulunci ke nema kyakkyawan ɗabi'a ne. Shi ya sanya annabi ma da ya zo ba cewa ya an turo ni in tsaye da sallah ba, an turo ni in ba da zakka ba, an turo ni in ba da hajji ba, sai ce bu'istu li utammim makarimul akhlaq. Ni abin da aka aiko ni in cika muku kyakkyawan ɗabi'a. Domin sallah marji'inta mene? Kyakkyawan ɗabi'a. Tanha anil fahsha'i wal munkari. Kaga ta hana alfasha, ta hana mummuna abu, kaga kyakkyawan ɗabi'a. Kun gane ko? In ka kalli hajji, man farada fihinna alhajja fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajj. Kaga babu rafasu, duk mummunan magana babu, wala jidal, rikici babu, wala fusuq, fasikanci, fita da'an Allah babu. To kaga shi ma kyakkyawan ɗabi'a. Kun gane ko? In ka koma azumi, kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum Tattaqun, kyakkyawan ɗabi'a.
tattaqun.
Kun gane ko?
Na'am.
In ka koma zakka, khuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, ka tsarkake su. Kun gane? Shi ma marji iya koma ina? Kyakkyawan ɗabi'a. Shi ya sanya annabi ya ce mafi yawan abin da ke shigar da mutane aljanna kyakkyawan ɗabi'a. An gane ko? Eh, saboda in babu kyakkyawan ɗabi'a ko mun sallan ka aikin banza ne. Kun gane wannan? Eh, ba ai sallan ba yanzu ke. Eh, sana sa kyakkyawan ɗabi'a ne. To shine abin da ake ce ma birru. Kun gane ko? To ku kwa umurci mutane da su zama mutanen kirki. Watan sauna anfusakum, sannan ku ku hana kawunan ku, ay tatrukuna ha fala ta'muruna ha bihi, ku ce mutane za mutanen kirki, kuma ku ina ku? Eh? To shi zake gani in shugaba ne, to babu wani nasarar da za a yi. Eh, domin shugaba kuduwa ne. In ya ce kaza ya gane bai da kyau, a gan shi na farko na me? Na barin wannan. In ya ce kaza mai kyau ne, a gan shi ne farko wajen me? Yin wannan. Ko ‘ya'yanka ne, haka shugabanci ne duka. Eh, a ringa sallah yara, a ringa sallah. Don Allah lokacin sallah sai suka kaɗo abu alaula. Shikenan. Dole za ga suna koyi da kai, ko baka ba ne?
Na'am.
Eh, za ka suna koyi da kai ne. Duk abin da kake cewa bai da kyau, suka ga kuma ka bar shi, za su yi koyi da kai ne, ko ba ka za su kiyaye wannan doka. Ka gane? Eh, an yi wata na wani mutum wai ya su fito takara ne. To sai ana surutu a ce duk gidan ma 'yan iska ne ai, har shi ma uban. To shine sai uban ya tara yaran gidan, dama samari ne. Ya ce to na ji abin da ake faɗi a cikin gari, duk kuna iskanci da kaza da kaza, to bari in gaya muku daga yau, daga yau ko taba duk shegen da na ga ya kara ya shata in ban da ni. Wai ban da shi. A gane? Allah sauƙi.
Amin.
Ku gane? To haka babu koyi ke. Ku gane ko? Babu koyi, babu nasara. Eh, wata wani lokaci kaga wa'annan kawo musulunci nan Afirka da yawa 'yan kasuwa ne. 'Yan kasuwa ne, ba malamai ba ne. 'Yan kasuwa su suka so mu zowa da musulunci nan, ba malamai ba. A wajen kasuwancinsu Gaskiyansu da kiyaye dokokinsu da komai. Sai mutane suna cewa wai ku suwaye, ku suwane ne ku? Ya ce mu musulmi ne. Sai ce da Allah ina so in zama irin ka. Sai ce to ka ce ashhadu an la ilaha illallah, zo ka gani. Sai a aka ta musulunta. To yanzu ku ina tambayan ku, wani yanzu kafirai ne za su gan ku za su koyi koyi da ku kuma? Eh, a sai ku faɗi in ji. Ku gane? To su wani kafiran ne kuke sha'awar su yi koyi da ku? Amma da ku ce kafirai ne kawai su. Shike da kafirai ne, kafirai ne. Ma'ana musulunci a ta kashe kafiri? Ba a san kafiri ya musulunta? Ba ku yi ɗabi'a ba, ba ku yi wa'azi ba, ba ku yi komai ba. Ku kanku a wurin Allah criminal ne. Kun gane? Don kun ci musulunci zarafi. Ɗabi'anku ya kamata ya sa wani su musulunta. To amma kun ƙi yin ɗabi'an da musulunci ya ce ku yi. Hatta su waɗanda ba musulmin ma sai su zo su fi ku ɗabi'an mai kyau. To waye ci zarafin musulunci a nan wurin?
Musulmi.
Ba ku iya ɗabi'a mai kyau ba, ba ku iya kiransu ku yi musu wa'azi da kyau ba. Su ke tashi daga garin sai iyamuri ko arne sai ya shigo daga Enugu, bai da business ɗin komai, ya shiga mota kawai ya ce ya zo ya san ƙofar gidanka ƙofar gidan musulmi ne, ya zo ya ƙwanƙwasa ce I come to preach the gospel. Ko babu shi? Wani irin sadaukarwa ne wannan? Wani irin sacrifice ne yayi? Ku wani iri kuka yi? Ko nan da can ba ku je ba. Sai faɗa, eh, kafirai ne kawai. To shi kenan, ku je lahira a haka ku gani. Dole ku yi musulunci yadda Allah ya ce a yi musulunci. Da ba din wa'yan sun yi ƙoƙarin yin aikin musuluncin ba, kuma da kuna cikin kafirci ne yanzu.
Sosai.
Kazalikum kuntum min qablu. Ko ba haka ba ne?
كذلك كنتم من قبل فمن الله عليكم فتبينوا.
To ga haka da kuma kuke. Wanda ya muku baiwa da musuluncin na Allah ne. Da ƙafa su uku ba suna cewa mun zo cikin Afirka, za mu shigo mu kawo musulunci, za mu ratso daji, a dajin na akwai zakanya, akwai kuraye da makamantansu. Sai mu tsaya a kofan daji mu yi kuwa mu ce ga sahabban annabi za su wuce don isar da saƙon musulunci. Haka za mu wuce, zaki na jin yunwa na kallon mu, kura na jin yunwa tana kallon mu. Saboda sun san gaskiya za mu yi, sun san da gaske muke. Ku ba ko wa'azin za ku je ai an ba ku gogo. Allah zai sauƙi. Ba dole a samu matsala ba. Yanzu kuka je dajin nan ku ce aka kuran cinye ku za ta yi wallahi. Eh, Allah za mu dace.
Amin.
Eh, Allah za mu dace.
Amin.
Eh, je kada sauri kama abin nan. Wa antum tatluna alkitab, alhalin kuna karanta littafi at-taura, wa fiha wa'id ala mukhalafati al-qawl wal qawl al-amal. Akwai gargaɗi cewa in zancenka ya saba ma aikinka, ka san bai da kyau. Allah bai yarda da zance ba aiki ba. A'a, abin da an musulunci zance da aiki. An gane? Eh, zance da aiki. A wajen zancen nan da aikin nan abubuwa ne birjit. Eh, shi sa ga da yawa annabi suka yi nasara. Yanzu ka diba annabi, kafiri ne ya zo ya ɗauki wadi na garke tumakai ya miƙa masa, ya koma ɗiban wani garke ya miƙa masa. Kafiri ya ɗebo garke na raƙuma da awakai miƙa mishi, ya koma ɗebo garke ya ɗiba ya bashi. Sai ga mutumin da ya shiga na ce ya kaum aslimu, ya kaum aslimu fa inna Muhammadan yu'ti ata'a man la yakhsha al-faqa.
Allahu akbar.
Yace ya ku mutane ku musulunta, wallahi ku musulunta.
Domin Annabi Muhammadu shi ne mutumin da ke ba da kyauta wanda ma bai jin tsoron talauci, bai jin tsoron talauci. Kaga kyauta ya sa wani yami ya musulunta. To ya ake ciki? Kun gane? Allah sa mu gyara addinin nan.
Amin.
Eh, mu ke da shi, ba wani ba ne za mu yi aikin nan. Fal afala ta'qilun, shin ba kwa zama masu hankali ba? Wannan su'u fi'il kuma aikin ku waɗannan mummuna, fatarji'un, ku dawo ma addini gaskiya. To sai ya ce mene? Wasta'inu, kafin mu tsaya.
واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين.
Wasta'inu, itlibu al-ma'unata ala umurikum. In za ku nemi taimako cikin al'amuranku a rayuwa, ku nemi wannan taimako da abu guda biyu ne. Hanyar nasara ga musulmi nawa? Biyu. An gane wannan ko? Sai ku riƙe wannan sosai. Na ɗaya, asabaru, haƙuri, hubzul li nafs ala ma takra. Menene ban so? To daure. In an yi haƙuri, an yi haƙuri, an yi haƙuri, in Allah su za ku buta. Shi sa sai aka raba haƙurin nan gida uku wani wurin. Asabaru ala ta'atillah, asabaru an ma'asiyya, yani tarkul ma'asiyya, wa asabaru ala aqdarillah. Na ɗaya, kai haƙuri wajen bauta ma Allah. Haƙuri sai an bauta, an yi haƙuri. Allahu akbar a ta sallan nan, kai haƙuri, mintoci ne, lada mai yawa. An ba kai haƙuri ba, sai shi ne ce kai dala tafi ka je ka sha iska. Mun gane?
Na'am.
To kai haƙuri wajen ka bauta ma Allah, ka yi haƙuri kar ka saba ma Allah, sannan ka yi haƙuri kan abin da duk Allah ya ƙaddata rayuwanka. Kaga guda ukun nan, to kowa ya riƙe su ya kuɓuta. An banci wannan?
Na'am.
A cikin uku ɗin nan, haƙuri kar a saba ma Allah ya fi haƙuri ma a bauta ma Allah. Saboda haƙuri a bauta ma Allah ya komo gare ka ne kai ɗaya amfani. In kai sallah ba ka bauta ma Allah ba, amfanin gare ka ne. Amma haƙuri kar ka saba ma Allah, kar ka yi sata. In ka yi sata za ka cuci kanka, za ka cuci wani, za ka cuci wa'yansu. An gane ko?
Na'am.
To shi za sai a ce wannan yafi. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al ma'wa. Kaga barin sako ne aka ce aljanna nashi. An gane?
Na'am.
To wannan haƙuri shine. To in kuna son nasara a rayuwanku, ku ɗauki sha'anin haƙuri. Ɗaya kenan. Wasala, sannan ku ɗauki na biyu, hanyar nasara shine sallah. Afrada bi zikiri ta'aziman li sha'aniya, don ainihin girman al'amarin ta shi zaka ambace ta ita ɗaya. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kana iza yani ahazza bihi amrun badar ila salati, hazara badara ila salati. Idan wani abu ya taba zuciyarsa, nan da nan sai kaga Annabi ya sheka zuwa ga sallah. Ashe sahabbai suna samun waraka ne ta sallah. An gane? In al'amari ya maka wahala, sai ka yi me? Sai ka tsaye da sallah. Sallan nan za ka yi sosai, Allah zai kau da wannan musiba. Eh, ka miƙe da dare ka ta sallah, duk wata musiba komin girmanta Allah zai kada ita. An gane? To amma shi shaidan ai ya riga ya san wannan karatu, shi za sai mana da baibayi mu kwanta sai danne mu. Eh, sai gari ya waye, Allah to ka yaye mana, ga lokacin da ake cewa tashi. An gane?
Na'am.
Eh, sallan nan za a yi shi sanya sallah qum layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi. Kamar no? To sannan waratil wa inna sanulqi alayka In ka iya sallah, zaka iya ɗaukan kowanne ɗawainiyan addini.
Qawlan thaqila.
An bayyana wani ko?
Na'am.
To ku ƙyale, ku riƙe sallah, hanyar taimako ne. To shi sanya al-khitab lil Yahudi lamma aqahum anil imani, wato yani sharrahu wa hubbur riyasa, domin sun guje ma imani, suna son kuma shugabanci.
An gane ko? Fa amaru bis sabari, sai aka ce to in haka ne ku yi haƙuri, ku ɗau haƙuri, wa huwa sawm. To shi a haƙuri kuma babu abin da ke nuna haƙuri gaba ɗaya shine mene? Sai azumi. Domin shi ake ce mi shaharu sabar. Me yasa kuma babu wanda ya kai shi? Saboda haƙuri babu wanda ya san ladan haƙuri sai Allah. Ko azumi kai, mala'ika Allah sai ce rubuta yayi azumin, ladan ka bar shi, mu za mu ba shi. Domin wa inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Shi in zai ba da ladan wannan babu lissafi. In kai sadaka ga lada, in kai kaza ga lada, amma in kai haƙuri ba wanda ya san ladan sai Allah. To daga cikin su ko shine azumi. La'annahu yukassiru shahawa, idan mutum yayi azumi yana ɗebe sha'awa ya lalata shi. Aw bi sabr lagwi alladhi huwa hubs nafs ala al-makari, shine mutum ya kame zuciyarsa daga barin abin da bai so, abin da yake abin kyama, hatta tanjaha fil maqsudi, har abin da yake so ya samu ya samu ya kuɓuta a cikin shi. An gane? Zai ta ƙoƙari, yana ta ƙoƙari, yana ta ƙoƙari, duk abin da za a yi haƙuri. Shi sai ki ganin sai ka ga wa'ansu sun yi haƙuri yaran su, in yaran mu ne ya kai soja da an buga buga sai ce kai gudu zan yi wallahi tallahi. To bai aka yi? In gane? Ai haƙuri za ka yi. Ana nan ana nan sai ka ji daɗin. Wayansu yara in an kai su makaranta da an yi girgiza kaɗan sai ce zai gudu. Gogo? Amma in yi haƙuri fa za a cimma maksud. An gane?
Na'am.
Eh, to wannan shine muka rasa. To ya ce mala ya ce a riƙe wannan wa salatu li'annaha turasul khushu, domin sallan da aka ambace ta tana wato gadar da tsoron Allah, wa tunafil kibr, tana kuma kore girman kai. Wa innaha, ita sallan nan, lakabiratun, abu ne mai nauyin gaske, illa alal khashi'in, sai ga ma tsoron Allah, sakinina ila qa'a, waɗanda suka natsu zuwa ga bautan Allah. Su ne in za su yi sallah ba su jin sallan nan na da wuya, su ne in an tashi sallah, sallah za sauƙi gare su. Amma wanda bai da wannan abin da an ce sallan nan ma ko sallan asham ɗin nan duk iyakacin ta awa ɗaya, wani sallan asham ɗin nan awa ɗaya, amma sai ka ga wani kamar an yi awa 30 ne ake sallan nan. Yana iya tsayawa a waje kawai suna fira da wani tsaye sama da awa ɗaya. Amma wannan sallan da za ta gyara mai duniya, ta gyara mai lahira, kai ina malam na gaji. To ba ka gaji, amma sai ran da ka ji ka kabari.
Zaka gaji.
Gogo wannan gajiyan zai zo da kyau. Allah tsare mu.
Amin, amin.
Nan za mu tsaya insha Allah.
ضياء يملأ الآفاق ونور يبعث الأشواق وفيه محاسن الأخلاق والقرآن. أسعد به قلوبنا واغفر به ذنوبنا واشرح به صدورنا يا ربنا. أذهب به أحزاننا، فرج به همومنا، واجعله شاهدا لنا يا ربنا. هو القرآن والفرقان، إليه تنصت الأكوان، وفيه تعطر الآذان والقرآن. ضياء يملأ الآفاق ونور يبعث الأشواق وفيه محاسن الأخلاق.